An ba wa Abba Gida Gida wata shawara akan Abdul Jabbar. Mun ci karo da wata shawara da aka ba wa Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, gwamnan jihar Kano, akan abin da ya kamata gwamnatin ta yi dangane da lamarin Abdul Jabbar. Ga kuma yadda muka tsinci wannan shawara.
A jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, barkanku da wannan lokacin. Abin da ya kamata gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, ta yi akan al'amarin Malam Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara, wanda yake kulle a gidan gyaran hali na Kurmawa, wato kurkuku na Kurmawa da ke jihar Kano. A mun ci karo ne da wannan wallafar inda wani bawan Allah ya yi rubutu akan shafukan sadarwa, mu kuma muka ga to bari mu zo mu isar da rubutun nashi mu karanta kamar yadda muka gani muka kuma fahimta, sai mu karanta domin duniya ta ji ta ƙara ji akan abin da muka gano kenan. Kuma ɗan gajeren binciken da muka yi mun gano cewa shi wannan bawan Allah da ya yi wallafar ya yi ta ne kawai tsakaninsa da Allah, ya yi ta ne kai tsaye tsakaninsa da Allah ba tare da yana ɓangare kaza ko kuma yana goyon bayan wasu ko baya goyon bayan wasu. Kawai shi ya yi maganarsa ne a daidai yadda ya fahimta kuma ya yi maganarsa ne tsakani da Allah. Abin kuma ya zo ne kamar yadda yake a haka. Ita dai gwamnatin jihar Kano ko kuma gwamnati ma gabaki ɗaya ta kowa ce. Kowa da kowa, yara da manya, masu taɓin hankali da masu hankali, maza da mata, tsofaffi da kowa da kowa yana da haƙƙi akan gwamnati. Kamar yadda ita ma gwamnati take da haƙƙi akan kowa da kowa da take mulka ko kuma yake ƙarƙashinta. To, akan al'amarin gwamnati da ya shafi lamarin Abdul Jabbar, akwai abubuwa da dama kafin mu zo kan wannan, akwai abubuwa da dama wanda gwamnatin baya a jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yi akan abubuwa na tafiyar da aikin gwamnati, wanda waɗanda wannan gwamnatin ta Abba Kabir Yusuf ta zo ta caccanja su, ta yi kwaskwarima, wasu aka rushe su da dai sauran gyare-gyare da abubuwa da wannan sabuwar gwamnatin ta yi. To, abin da muka fahimta da waccan wallafar, shi ma lamarin Abdul Jabbar, gwamnatin jihar Kano ta yanzu akwai buƙatar ta duba lamarin domin ta yi wani abu a kai daidai yadda ta fahimta. Saboda a can baya an sha surutai, wasu su ce Sheikh Abdul Jabbar siyasa ce ta sa aka kama shi, wasu su ce a'a ai ya cancanta, abin da ya yi ya cancanta da aka kama shi da sauransu da sauransu. To a taƙaice dai abin da muka tarar a wannan shawara shine ita gwamnati kamar yadda muka faɗa ta kowa ce, ko kuma kamar yadda yake a cikin wallafar, gwamnati ta kowa ce. Yanzu idan aka fito da Abdul Jabbar, to akwai mutane da dama da gwamnatin jihar Kano za ta saba musu, waɗanda ba za su ji daɗi ba idan aka fito da Abdul Jabbar. Akwai mutane da dama da ba za su so haka ba, ba kuma za su ji daɗi ba, kuma a ƙa'idar gwamnati ba a yi musu adalci ba, saboda suna ganin abin da hukuncin da aka yanke wa Abdul Jabbar ɗin an yi daidai. Don haka yanzu kai tsaye idan gwamnati ta yanke hukunci aka fito da shi, to wasu za su ga ba a yi musu adalci ba. Kuma haka abin yake, saboda gwamnati ba ta nuna goyon baya akan wasu ta bar wasu. Sannan kuma idan aka bar Abdul Jabbar shi kuma ya ci gaba da zama, su kuma ɗaliban Abdul Jabbar ko kuma magoya bayansa su ma kuma za su ga ba a yi musu adalci ba, ba a duba abin da ya kamata a duba ba. Don haka gwamnati dole ta tsaya a tsakiya, ba ta goyon bayan Abdul Jabbar ba kuma ta goyon bayan mutanen da ba sa goyon bayan Abdul Jabbar. Gwamnati ta tsaya a tsakiya. Abin da kuma gwamnati za ta yi domin ta yi adalci ta kuma fayyace gaskiya akan al'amarin Abdul Jabbar abu ne guda ɗaya. Kasancewar har yanzu Abdul Jabbar bai yarda da zargin da ake masa ba na cewa yana yin kalaman ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da dai sauran zarge-zarge irin waɗannan. Har yanzu su ma ɗalibansa ba su gamsu ba, ba su yarda da wannan zargin da ake masa ba. Kamar yadda su kuma ɗaya ɓangaren sun yarda akan cewa ai shi yana yin kalaman ɓatanci da cin mutunci akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. To abin da gwamnati za ta yi a bisa wannan wallafa, wato shawarar da aka ba wa gwamnati, abin da ya kamata gwamnati ta yi abu ɗaya ne. Idan kuma gwamnati ta aikata wannan abin ba wanda zai zarge ta.
Ɗaliban Abdul Jabbar ba za su zargi gwamnatin ba, haka su ma masu ganin laifin Abdul Jabbar ɗin ba za su zargi gwamnatin da cewa ta aikata ba daidai ba. Abin kuma shine, adalcin shine gwamnati ta sake bincike akan al'amarin Abdul Jabbar, sannan a shawarce daidai da wannan wallafa, gwamnati ta je ta samu Abdul Jabbar ko ta tura wakili a fito da shi ya je gidansa. Idan aka fito da shi ya je gidansa, inda hali a bashi wata kulawa da 'yan kuɗaɗe tunda ya sha zama a gidan gyaran hali, da ya ɗan yi refreshing, ya ɗan dawo hayyacinsa aƙalla wata ɗaya, ya ɗan dawo cikin iyalansa aƙalla wata ɗaya. Idan ya dawo cikin iyalansa ya ɗan murmure na tsawon wata ɗaya, sai ita gwamnatin ta yanzu sai ta zo ta tabbatar da laifin Abdul Jabbar ɗin, wanda shi kansa zai gamsu da cewa eh, ya yi laifi kuma abin da aka yi masa an yi masa adalci. Ta wace hanya gwamnati za ta tabbatar da haka? Za ta kirawo waɗanda suka yi muƙabala da Abdul Jabbar ɗin, duk da cewa ɗaya daga cikinsu Allah ya masa rasuwa, da fatan Allah ya masa rahama. Za a kirawo su waɗanda suka yi muƙabala da Abdul Jabbar ɗin, a zo a sake yin wata muƙabalar. Kuma muƙabalar da za a yi ɗin, za a yi ta ne idan ta kama a kwana ɗaya a yi a gama, ko a kwana biyu, idan ta kama har sati a kai, har sati za a iya kaiwa ana yin muƙabalar, saboda darajar abin da za a tattauna a kansa ba abu ne ɗan ƙarami ba, saboda abin da shafi ma'aiki ko shekara za a ana tattaunawa a kai domin a samo mafita, to ba matsala ba ne ba. To don haka za a iya ɗaukan sati ana muƙabalar idan ba a cimma gaci ba. Abin da kuma za a tattauna akan muƙabalar a shawarce, a waccan muƙabalar da aka yi, alal misali, Abdul Jabbar ya kawo hadisi ɗaya daga cikin hadisan da yake yaƙi da su, yake faɗa da su akan cewa babu su kwata-kwata, ƙagawa annabi akai. Akwai hadisin da aka ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana zuwa gidan wata baiwar Allah mai suna Ummu Haram. Akwai hadisi wanda ya tabbatar da haka, kuma idan ya je yana kwantawa akan, yana sa kansa akan cinyarta, sai ita kuma ta ringa tsefe masa kai, tana cire masa kwarkwata. Kuma kwarkwata, kowa ya san cewa me yake kawo kwarkwata. Abu ɗaya ne yake kawo kwarkwata, amma akwai wasu abubuwan. Muhimmin abin da ke kawo kwarkwata shine ƙazanta. Muhimmin abin da ke kawo kwarkwata akan mutum ko mata, mafi akasari ta fi hawa kan mata. Muhimmin abin da ke hawa kan, yake kwarkwata take zuwa, kwarkwata abin da yake kawo ta ƙazanta ne. Rashin maybe wanka ko wasu abubuwa ko rashin wanki shine suke kawo ƙazanta. To Abdul Jabbar da ya tashi kushe wannan hadisi sai yake cewa ai wannan hadisi babu shi, ƙagawa annabi akai. Sun mai da shi kamar wani ƙazami. Abin da Abdul Jabbar yake nunawa kenan. An mai da annabi kamar wani ƙazami. To da aka je muƙabala, sai su malaman muƙabala sai suka dage akan cewa Abdul Jabbar a cikin wannan hadisi ya nuna musu kalmar ƙazami. Idan kuma bai nuna musu kalmar ƙazami ba, to shine ya laƙaya wa annabi kalmar ƙazami, da haka hukunci ya hau kansa. In ba haka ba kuma ya nuna a ina aka rubuta ƙazami a cikin wannan hadisin. Misalin irin abin da ya faru kenan a muƙabalar. Maimakon shi Abdul Jabbar abin da ya so, wannan hadisin a tabbatar da shi ta hanyar hujja, su waɗanda suke muƙabala da shi ɗin su tabbatar masa da hadisin cewa ai hadisin ingantacce ne kuma ya tabbata annabin yana da kwarkwata. Shi kuma Abdul Jabbar dama abin da yake yaƙi da shi, wannan hadisin ba haka bane. Ma'aiki bayan da za a ce yana da kwarkwata, ba abin da ya haɗa shi da kwarkwata. Abin da Abdul Jabbar yake kai kenan. Don haka muƙabalar da sabuwar gwamnati za ta haɗa ne akan cewa Abdul Jabbar ba kalma za a neme shi ya kawo ba. Alal misali a ce sai ka nuna mana kalmar ƙazami, ba kalma za a neme shi ya kawo ba. Abdul Jabbar za a titsiye shi ne ya tabbatar da ingancin wannan hadisi, ya tabbatar da cewa hadisin ƙarya ne. Annabi, an ce annabi na da kwarkwata, to ya tabbatar da cewa babu wannan maganar a bisa hujja kuma mai ƙarfi, ya tabbatar da cewa babu wannan maganar. Su kuma waɗanda suka dage cewa annabin yana da kwarkwata, su kuma sai su tabbatar da cewa ai tabbas annabin yana da kwarkwata. Idan aka yi wannan muƙabalar, shi Abdul Jabbar ya kafe akan cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tsaftatacce ne, ba shi da kwarkwata. Su kuma ɗaya ɓangaren malaman sun za su kafe akan cewa ai a'a, ai yana da kwarkwata. Kawai tunda an rubuta a hadisi to gaskiya ne yana da kwarkwata.
Idan aka zo aka yi wannan muƙabalar, sai a gwamnati sai ta ga abin da ya kamata ta yi, a yanke hukunci akan cewa waye ke da gaskiya, Abdul Jabbar ɗin ne ko kuma malaman da suke ƙalubalantarsa.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan a cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.